Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim, babi na 94. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A baya ta faɗa masa idan ya sake ambatar ko sunan Janna da bakinsa ba ta yafe masa ba. Wanda kuma ta tabbatar da hakan. Don kuwa har yau bakinsa bai taɓa sake furta sunan Janna ba. Wuce yanzu kuma za mu ɗora. Idan duk yadda ta so ta kasa yiwuwa, za ta iya juya ɗanta da shi ne take da cikakken ikonsa. Ko da ya iso saman, kai tsaye ɗakin nata ya nufa tare da miƙa hannunsa ya knocking a natse. Sai da ya ba da sakwanni kana ya buɗe ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune take maman a bakin gado, ta ɗago tana kallonsa da yanayi na sanyi da rashin cikakkiyar lafiya. Ƙarasawa ya zauna a sofa yana ɗagowa cikin nutsuwa, shi ma babu wata sakewa har lokacin a fuskarsa. Yanayinsa na fushin da zuciyarsa take ciki a ɗan bayyane yake. Dan ita ma maman kai tsaye tana kallonsa ta gano hakan. Zuciyarta ce ta sake sakewa da jin daɗin ganin damuwa da ɓacin ransa a kan ciwonta. Gaida ta ya cikin kulawa ya ɗora da cewa, "Mama, yaya jikin? Ko za a sake kiran likita ya duba ki ne? Ko kuma mama, za a gyara miki sabon ɗakin ki ne a ƙasa ki koma, saboda star ɗin nan kamar sun fara damun ki ko?" Girgiza kai mama ta buɗe baki ta ce mishi, "A'a, babu buƙatar hakan, tsautsayi ne kawai da zuwan lamarin." Gyara zaman sai kana ya ce mata, "Allah ya tsare gaba, mama." Amin, ta ce tana gyara zamanta ta kalle sa kai tsaye ta ce masa, "Aziz, a yanzu da Zadin suke gida ɗaya a tare da mu, duk da dai a ƙarƙashin mu suke, kuma suna matsayin masu aikinmu ne, ina son sake tunatar da kai alƙawarin da yake kanka a kansu. Aziz, ni mahaifiyarka ina nan akan bakana, ban yadda ban amince ba idan har da gaske ni ce uwa a gare ka. Ba na so ka kula su ko ba su wata kulawa ko sabuwar fuskar da ta wuce matsayinsu na masu aikin da suke da shi. Ban aminta da kowace irin mu'amala a tsakaninka da su ba. Haka ma ban aminta da ko inda Janna take ka sake kalla. Idan ba haka ba kuwa, sai dai ka zaɓa, ko ni ko su, zan bar maka gidan nan na koma ƙauye. Zaɓi yana gurinka tsakanin mahaifiyarka da kuma waɗanda suka kashe ƙanwarka suka raya tasu 'yar." Tunda mama ta fara magana bai iya ɗagowa ya kalle ta ba, sai da ta kai ƙarshe ya ɗago idanuwansa ya kalle ta. Magana ya so ya yi akan cikakken aurensa da yake kan Janna ɗin. Tun daga ranar da ta saka sai alƙawarin rashin sake ambatar sunanta, bai sake ambatar sunan ba. Sai dai 4 and 4 da ya saka mata, wanda bayan Said babu wanda ya san ma'anarsa. Wani abu ne mai nauyi da zafi ya haɗiye a makoshinsa zuwa ƙirjinsa kafin ya haɗiye maganar da ya fasa faɗa. Saboda auren da ba mutuwa zai yi ba, ko da hakan na nufin rasa rayuwarsa ne. Ba zai iya ba wa kowa 4 and 4 ba. Ko da kuwa mahaifinta ne da ya haife ta kuwa. Haka ma shi kanshi, idan har kowa na tunanin aurensa da ita ya ƙare tuntuni, baya buƙatar faɗa wa kowa da bakinsa. Lokaci ne duka zai bayyanar wa da kowa hakan. Kamar yadda ya zaɓi ya bata lokaci ta sauko daga fushin da ita kanta Jannat ɗin take yi. Saboda a yanzu iya tsanarsa ce kawai yake gani a tattare da ita. Wanda hakan zai iya kashe sa daga tsaye. Miƙewa ya fice daga ɗakin, mama ta bisa da kallo tana sauke ajiyar zuciya. Saboda ta hakan dai ta san zai ba wa Zadins baya. Ko ma kila ya bari a ba su damar tafiyarsu ta yanda komai zai tafi mata daidai a yanda take so. Ko da ba su tafi a kusa ba, ta san dai zuwa yanzu zai ɗauke idanuwansa kwata-kwata daga da Zadins ɗin. Ita kuma za ta saka Madan Sisi tsananta tsaron hana Fatima fitowa ko ina duk rintsi, kafin ta samu hanyar fitar da su daga gidan. Saukowa Aziz ya kai tsaye fita ya bayan ya ba da umarnin a gyara samansa. Mota ya ɗauka ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Firdaus je ta hau saman da kanta ta ga aiki ne sosai. Saboda glasses ne ko ina. Don haka ta kira Fatima da Janna. A gurinsa har abada ta wuce zama 'yar aiki. A gurin gyaran Fatima ce idanuwan da suka fara sauka akan baraɗin Janna da ke yashi a tsakiyar ɗakin. Nan ta ɗago a sace za ta kalli Firdaus, wadda ita ma ta gani tun ɗazun ta kasa cewa komai. Cikin sanyi Fatima ta ɗauki baresiyar ta ɗauka har da rigar da suka ƙarasa gyara ko ina suka fito. Fatima na wucewa ita ma Firdaus sama ta nufa. Nan ta kira Said ta sanar da shi babu mirror a ɗakin, sannan babu center table na ɗakin Aziz ɗin.
Saboda haka a kawo wasu zuwa gobe. Fatima na zuwa da kayan hannun nata ɗakin su ta kai ba tare da ta bari su Daɗi da ke zaune sun gani ba. Waɗanda suna zaune ne suna fira, sai da ta kai kayan ɗaki kana ta dawo cikinsu ana yin firar da ita. Washe gari a gidan kowa fes ya tashi saboda sabon ƙudurin da ya ɗaukar wa kansa. Zadinsu dai suna nan akan bakansu, babu abin da har abada zai sake haɗa su da Limbas. Haka ma maganar auren Janna da Ammar babu fashi, Dad ya faɗa ya tabbatar. Haka ma Mahir. Da haka Ammar ya samu ƙarfin gwiwar sake samun ganin Janna ɗin kanta shi take so shi ta zaɓa. Ita kanta Janna ɗin ba ta jin akwai sauyi a ƙudurinta na rabuwa da aurensa ba tare ma da kowa ya san akwai auren ba. Haka ma babu sauran mu'amala a tsakaninta da shi bayan ta matsayinsa na boss a gare ta da family ɗinta. A ɓangaren Fatima ma shiru te, babu alamun ta san komai ma. Saboda kada su Daɗi su gano kamar yadda Janna ta ce ba ta son kowa ya sani. Don haka za ta taya ta ɓoye dukkanin sirrin da yake tsakaninta da Aziz. Aziz da kansa ma ya ɗauke wa kowa da yake gidan wuta. Saboda ga baki ɗaya ya daina ma zama, ya saka kansa zama busy sosai. Kwata-kwata ya daina saukowa dining saboda da sassafe yake fita sai dare yake dawowa gidan. Hakan ya yi wa mama daidai yadda take so. Don haka ta warke ta saki jikinta tana komawa hulɗoɗinta da Niki, wadda ita ma sai da ta yi kwana 2 kafin ta dawo cikakken hayyacinta. Tikit da komai na komawa Aziz ya mata ta tashi zarewa. Sai da mama ta dakatar da tafiyar tare da sake tada maganar aurensa da Niki ɗin. Duk lokacin da ya bawa Janna na rage fushinta a kansa, babu alamun hakan zai yiwu. Shi kuwa a ɓangarensa cikin azaba yake ta rayuwa a yanzu. Rashin ganinta kaɗai ya saka lafiyarsa na neman gagararsa. Haka ma a tsakaninsa da su DZ kwata-kwata babu wata fuska ko alamun akwai sassaucin gaba da tsanar da suke ciki. Saboda ko kallonsa ba sa ƙaunar sake yi, kamar yadda shi ma har yanzu ya kasa jin su ko kaɗan a zuciyarsa. Janna kawai yake so, ita kaɗai yake buƙata. Ita ce lafiya da warakar da kawai yake nema a wannan rayuwar tasa. Da rashin ummansa da Ummita suka birkirkita ta. Niki a yau suka fita tare da Ammar wanda ta sakar masa fuska, amma shi sam bai sauya daga yadda yake ba. Kwata-kwata babu sakewa a tsakaninsu. Sai yamma sosai suka dawo gida. Har ta fita daga motar ta dawo ta buɗe jakar hannunta ta miƙa mai robar soft drink na pineapple ta ce masa, "Ina fatan duk abin da ya faru ya wuce ko?" Gyaɗa kai kawai Ammar ya ba tare da ya kalle ta ba ya karɓa ya wucewarsa. Yana gab da isa ɗakin su ya haɗu da Fatima ya jefa mata yana cewa, "Ki ba wani, ni ba na sha." Cikin dariya Fatima ta kalle shi kana ta ce masa, "Na gode yaya Ammar." Kicin za ta je, don haka ta shiga ɗaki ta ajiye ta fice zuwa kicin. Janna da ke toilet tana fitowa daga wanka, Umma na shigowa ɗakin ta zauna tana cewa, "Ruwa zan sha." Cikin kulawa Janna ta kalli Umman ta ce mata, "Umma, babu ruwa a ɗakin nan, amma bara na shirya na je na ɗauko miki, kin ji Umma na? Kin ji Umman Jan, jira ni." Girgiza kai Umma ta, idanuwanta na sauka akan soft drink ɗin nan, ta miƙa hannunta ta ɗauka tare da bawa Janna ta ce ta buɗe mata. Turaren hannunta Janna ta ajiye tana karɓar robar ta buɗe mata tana cewa, "Fatima ce ta ajiye shi, ki sha, idan na je kicin sai na ɗauko mata wani, kin ji Umma?" Buɗewa ta ta bawa Umman ta karɓa a hankali ta kai bakinta ta sha ta sake ji bai mata daɗi ba. Da haka ta miƙa wa Janna ɗin tana ce mata, "Na ƙoshi, bana sha." Karɓa Janna ta cikin sauri ta ƙarasa shanyewa ta ajiye robar tana saka hijabinta akan kayanta ta fice. Saboda aikin da ta bari a kicin. Niki wani irin farin ciki da nutsuwa ta samu tana jin a yau matsalarta da ta mama za ta kau. Saboda matuƙar Ammar ya sha abin da ta basa a yau ba zai kwana ba sai ya haike wa Janna. Wanda ko bai haike wa Janna ba, to za ta yanda za ta yi ta tura Falak can ya haike mata ta yanda Aziz zai tsani Zadin ɗin tsana mafi muni. Idan ma bai illata su gabaki ɗayansu ba. Kallon mama ta bayan ta gama jero mata bayanin komai ta miƙe tana fatan ya haike wa Falak ɗin. Saboda ita ce Aziz Limba zai haukace a kanta.
Ita kuwa mama ajiyar zuciya ta sauke tana jin ko me zai yi wa Janna ɗin, daman ai aurenta zai yi da sauƙi. Ba tare da ta san gaskiyar menene a zuciyar Niki akan Falak ba. Haka ma ko da bai yi wa kowa komai ba, yayi attempting ta yanda Aziz zai kore su. Dan ita dai fatar ta kawai a kore su, koma menene laifin. Wannan ne kaɗai zai faru a gidan Aziz ya ɗani Janna ya kore su su huta dukkaninsu da wannan masifar da ba san ranar ƙarewarta ba. Ƙarfe 7 suka gama ayyukansu suka bar kicin ɗin. Zazzaɓi Janna ta ji tana ji mai ƙarfi saboda ko'ina na jikinta ɗaukar zafi yayi. Da haka bata iya zama a cikin su Mahir ba, ɗaki ta wuce ta sakarwa kanta ruwa. Saboda jin abin na neman ƙarfinta. Umma ma wani irin zafi jikinta yayi wanda ya saka Daɗi tunanin bata da lafiya. Ga zufa tana ta tsatsafo mata ta ko'ina. Yanayin Umma da kamar zazzaɓinta ke ƙara ƙarfi da Janna. Daman ita bata samu fitowa ba, hakan ya saka kowa ya watse suka shige da wurwuri, daman kowa a gajiye yake. Fatima ko da ta shigo ɗaki ƙarfe 9 ta ɗan wuce. Amma har lokacin Janna bata saka kaya ba. Duk sanyin ɗakin na AC zufa take yi, tana zaune ta ƙanƙame jikinta. Ƙarasowa Fatima dai tana kallon ta cikin mamaki ta ce mata, "Janna, lafiya kike kuwa?" Asa ɗago jajayen idanuwanta da suka shige ciki sosai ta kalli Fatiman, ta ɗauke ƙafafuwanta daga ƙasa tana hawowa gadonta da su. Girgiza kai ta a hankali alamar ba ta da lafiya ba tare da ta iya buɗe bakinta ba. Sake kallonta Fatima ta da kyau ta ga kwata-kwata ba ta cikin yanayi mai kyau. Haka ma zufanta sai ƙaruwa yake yi. Abin fifita Fatima ta janyo tare da ɗaukowa ta dawo ta zauna kusa da ita ta fare mata fifita. Tana saka abu mai kyau tana share mata zufan da yake sake jiƙa ta. Buɗe ido Janna ta tare da kallon Fatima, idon tana cikowa da hawaye, da sanyin murya ta ce mata, "Fatima, kamar jini na yana ƙonewa nake ji, kamar zan mutu nake ji. Ban san me ya same ni ba, har da marana yana ciwo." Hawayen idanuwanta ne suka gangaro, tana rumtsa idanuwanta tana kwantawa, jikinta yana ɗan fara rawa. Damuwa da tsoro Fatima ta ɗan shiga ta kalle ta kana ta ce mata, "Janna, ko na je na faɗa wa su Daɗi ko Mahir ne ko za a kai ki asibiti ne?" Girgiza kai tai tana tashi zaune ta zuro ƙafafuwanta ƙasa tana saukowa daga gadon ta nufi toilet ta sake sakarwa kanta ruwa. Saboda a nan ne take ɗan samun sassauci. Bakin toilet ɗin Fatima ta tsaya har Janna ɗin ta fito, nan suka sake komawa bakin gadon. Zuwa lokacin ta fara maye, ta jiƙo har dogon gashinta da yake a kwance. Wanda a ranar Fatima ta wanke mata shi za su yi kitso, bata samu an yi ba sai gobe Fatiman ta mata. Baki ɗaya jikinta ta jiƙa shi ta fito tana tafiya a hankali, idanuwanta sun yi sanyi sun yi wani irin laushi sosai. Cikin mayen da ta fara yi ta ce wa Fatima, "Fatima, ruwa." Ruwa Fatima ta tashi da sauri ta ɗauko mata ta buɗe mata ta bata a baki. Tana goge mata ruwan da yake gangarowa daga gashinta suna saukowa a jikinta. Tun lamarin na kaɗan kaɗan har dare ya ƙara tafiya Fatima na fama da ita. Izuwa lokacin gabaki ɗaya hankalinta ya gama tashi, ta shiga tsoro sosai. Kada wani abu ya faru kafin safe ta rasa me za ta faɗa wa su Dad. A daidai wannan lokacin Dad na can yana fama da Umma ita ma cikin irin wannan halin. Saboda nata ya haɗa da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, sai ita ma lamarin yayi nauyi sosai. Yanayin yadda take zufa da dafe marata tana cewa, "Dadi, ciwo sosai a nan." Nan ya saka ya fara tunanin mara take nufi. To me ya haɗa ta da ciwon mara shine ya fara tunani. Kafin ya sake kai ta toilet ya zare mata doguwar rigar jikinta ya bata daga ita sai farar beskal da ke jikinta mai ɗan tsayi. Nan ya kunna mata shawa yana goge mata ruwan da ke sauka kan fuskarta. Saboda kada ta shaƙi ruwa. Daga shi har ita duka sun jiƙe saboda ta kasa tsayawa, murƙususu take yi sosai tana cikwikwiye sa. Ƙarshe ma kuka ta saka masa. Wanda ya rasa yadda zai yi saboda damuwa da tsananin tausayinta ya rungume ta yana dawowa da ita ɗaki. Wasu kayan ya saka mata marasa nauyi na bacci, sai dai ga baki ɗaya ta ƙara sarkice masa. Da haka ya kwantar da ita a jikinsa yana mata addu'a yana jin tana ƙara cikwikwiye sa. Cikin wani irin mayen da yake rufe ta ta ko'ina. Ramsa idanuwansa ya a hankali yana jin wani irin yanayin da take ƙoƙarin tayan masa.
Wanda ya daɗe da dannewa da riƙewa saboda tun da ya aure ta bai taɓa mata komai ba. Saboda yana fatan ta samu cikakkiyar lafiya ta amshe shi a matsayin mijinta a hankalinta. Amma a yau kamar hakan ba zai yiwu ba. Saboda ita kanta kamar ciwon da yake neman illata ta kenan a cikin daren nan. Fatima ganin masifar da take neman fin ƙarfinta cikin ƙarfin hali ta kama Janna ɗin ta saka mata ƙaramar rigar shan iska da hijabi. Nan suka fito tana ɗan riƙe da ita. Saboda samu iskan wajen ya dake ta ko za ta daina wannan zubar da take yi. Fitowa suka yi a lokacin ƙarfe 11 saura, don hakan kusan kowa ya shige ɗaki. Suna fitowa iska mai ɗan ƙarfi ya fara bugar Janna ɗin. Wadda ta fara jera ajiyar zuciya tana rufe idanuwanta. Fili suka fita sosai inda iskan ya fi kaɗawa. Fatima na riƙe da Janna ɗin har lokacin tana mata sannu. Hasken mota ne ya sako kai harabar gate na biyu gidan. Wanda Garba ne a bakin gate ɗin bai shiga gida ba. Saboda sanin mai gidan bai dawo ba ya je ya buɗe musu gate ɗin. Mota ce Black Royal Race ta sako kai cikin gidan. Cike da wani irin rashin kukan da yake bayyanar da ba ƙananan kuɗi ne suka siye ta ba. Garba na rufe gate ɗin ya juya ya nufi hanyar ɗakin su ya shige ba tare da ya hango su Janna ɗin ba. Fatima da ke cikin matsanancin damuwa ita kanta bata wani damu da wane ne ya dawo ba. Bare Janna da bata ji bata ganin komai. Saboda ita kaɗai ta san masifa da bala'in da take ciki. Kashe motar sai da ya tare da ɗan juyowa ya kalli Aziz ɗin. Wanda a yau bai da niyyar kwana bai ga Janna ɗin ba. Don haka wayar Falak yake ƙoƙarin kira don aika ta neman Janna ɗin. Cikin sanyi da mamaki sai da ya mai da kallonsa kansu Fatima ya ce, "Kamar 4 and 4 ce a can tare da ɗayar mai aikin ko?" Dakatawa Aziz ɗin ya daga kiran da yake ƙoƙarin sakawa tare da ɗagowa ya sauke idanuwansa akan inda Said ɗin ya faɗa. Babu haske sosai a gurin, amma kallo ɗaya wa gurin ya ganta tsaye a jikin Fatima. Kashe wayarsa ya ga baki ɗaya tare da zuro ƙafafuwansa waje daga ƙofar da Said ɗin har ya fito ya buɗe masa. Kai tsaye inda take ya nufa yana ɗaga hannunsa ya kalli tam ya mai da kallonsa a kanta yana ƙarasowa. Fatima bata lura da shi ba sai da ta ji wani irin fitinannen ƙamshi na doso ta ta juya. Nan ta gansa yana ƙarasowa, amma duk da haka bata gane sa ba sai da ya zo gab da su fuskar sai ya bayyanar mata. Mugun firgita ta yi da ganinsa, gabanta na mugun faɗuwa. Don haka a rikice ta yi baya tana sauke kanta a ƙasa tana duburbucewa tare da manta halin da Janna ke ciki a jikinta. Janyewarta ya saka Janna ɗin da ba ta iya tsayuwa sai a jikinta ta zame za ta zube a ƙasa.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 6392 3333, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, Ko ka kira 07068558096 shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.